Kallon wannan tasha daidai wannan lokaci, barkanmu da warhaka, sannunmu da arzikin kasancewa da ku a wannan shiri na musamman da za mu tattauna tsawon mintuna 15, inda kuma a zauren muka karɓi bakoncin
Evangelist Ishaku Bello Cham, Chairman na Christian Advocacy for Peace and Politics na Gombe State.
A Evangelist, me ke tafe da kai zuwa wannan zaure?
A bari ni ma Allah godiya saboda wannan dama da na samu saboda ziyarci wannan gidan rediyo mai albarka. Dalilin zuwa na kuwa shine lokaci ya yi an kada gangan siyasa, shi yasa na zo in kira zuwa ga matasanmu na Najeriya da na ciki da waje da cewa ya kamata a yi hankali, a yi hattara, a yi siyasa ba da gaba ba.
Na'am. Idan muka ɗauki fagen siyasar jihar Gombe, wato jihar ka kenan, za a ga cewa jiha ce da ta yi ƙaurin suna a ban da ya shafi bangar siyasa, ma'ana kalare, wanda kusan yanzu ko a wace jiha kake a Najeriya aka ce Gombe, za a ce akwai 'yan kalare da sauransu. Ya za ka iya kwatanta irin ɗabi'un kalare yanzu da aka fara ɗauko a siyasa, musamman da aka doshi siyasar shekarar 2027?
A kamar da kai tambaya, Hussaini Sani Babangida, jihar Gombe, idan wanda suke da tarihin jihar Gombe na shekarun baya, yan kala da su da mutane, amma zuwan gwamnatin Dankwambo da ya gabata da na Inuwa Yahaya, alhamdulillah, jihar Gombe an wayar da kan matasa da yawa. Na tuna lokacin Dankwambo ya yi program mai cewa Adekwale Marshal, wanda ya rage strain na kalare a jihar Gombe. Likewise, gwamna Inuwa Yahaya shi ma da ya zo ya ɗora kai program suna Gogis ko, wanda ya dubi matasa, training Yusuf for security personnel, wanda yanzu dai abubuwan sun ragu saboda matasan mu sun fara wayo, sun fara gane cewa lokaci da su ba kamata bar abin da suke yi su zo a dama da su harkar siyasa don su ba kawo nasu gudumawa domin ci gaban jihar Gombe.
Na'am. A Evangelist Ishaku Cham, me yasa ka ɗauki batun a jan hankalin matasa a daidai wannan gaba domin su kaucewa bangar siyasa? Akwai wani barazana ne da ka hango?
Alal hakika akwai barazana, saboda masu iya magana suka ce matasa su ne shugabannin gobe. Idan ba mu gyara yau mu ba, gobe ba za ta yi mana kyau ba. Shi yasa muke samun matsala. Maimakon matasa su zama su ne za su zama wanda su jagorantar kasa, sai aka samu tsoffi ne wanda shekaru ya ja, wanda ba za a iya samun abin da ake so ba. Dalili kuwa shine matasa sun bar turban da ya kamata su su zanna kai, su yi karatu, a koyi sana'a, a yarda da zama da dogaro. Bin bangar siyasan nan ya ɓata rayuwar matasa da yawa har yau, wanda ba za mu iya buga ƙirji da cewa muna da matasan da gobe za su riƙe mana ƙasar mu Najeriya ba.
Na'am. A da ina kake ganin aka samu wannan matsala? A mu ɗauka ku malaman addinai, kama daga na Kiristanci, na Musulunci, za a ga cewa akwai rawar da ya kamata a ce kuna takawa wajen yin huɗuba a masallatai da kuma jan kunne a majami'u. Amma sau taro sai ake ganin cewa an samu wato rashin mai da hankali sosai daga ɓangarorin ku duka biyu wajen jawo matasa kunne. Me ya jawo haka? Ko kuma dai kuna karɓar na goro a wurin 'yan siyasa ne, ko kuma ya abu ne?
Ka san gaskiya shi da wata sa'in ka dubi al'amari za ka gane cewa talauci ma yakan sa 'ya'ya su yi abin da ba su yi niyyar yi ba. Rashin ilimi yakan sa yaro ma abin da bai yi niyyar yi ba, saboda me? Yana ganin shine iya hanya mafita. Shi yasa yan siyasa suna ɗaukar wannan daman suka gurbata abunan ilimi a ƙasa, suka gurbata rayuwar matasa saboda su dinga amfani da su domin biyan muradin kansu. Amma da za su gyara system na education, na ba da gaskiya, matasa ba su ke makaranta za su samu abun yi. In aka ba da abu aka buɗe ayyuka da yawa, ba wani zai je bangar siyasa. Ko yana da sana'a kam ba da lokacin bin wani domin sai kayi. Amma sai suka gurbata system domin ya zama musu su samu dalilin biyan buƙata da matasan nan, su mai da su kayan aikin su. In sun gama amfani da su ma, abin takaici shine sai su wasa da su akan titi, su zama suna bin anguwa, suna fasa gidajen mutane, suna sata, suna dukan mutane, suna ƙwace waya, domin an yi amfani da su an zubar da su. Inda za su yarda bayan amfani da su sai su nema musu abin yi domin su zama masu dogaro da kai. Na gaya maka, idan suka gane cewa talaka ya san yancinsa, dukan su kowa zai abin da ya kamata. Amma abin da yasa yan siyasa sun gane cewa talaka bai san yancinsa ba, sai abin da su suka ga dama su samu mu yi. Shi yasa suke gurbanta waɗannan al'amuran domin su samu ƴaƴan da za su dinga amfani da su domin muradin kansu. So a matsayin mu na shugabanni na addinai, muna iyakacin ƙoƙarin mu da ɓangaren musulmai da mu kristocin duka muna jama matasa kunne. Amma saboda talauci, wata sa ba za ka yi controlling batun da baka da abin da za ka ba su.
Za su tunani cewa ai mun bi wani za mu samu na cefane, alhali kuma bata ma rayuwa yake. To ina kira ga matasa cewa wannan da kake bin sannan fa, inda shi ma ka yi da ba za ka bi shi ba. Amma idan kuka gyara yau dinmu, sai gobe mu ta zama da kyau. Fata na da addu'a na shine matasa su yi la'akari, su tsaya kan abin da ya kamata, a dubi cancanta. Kar mutum ya ɗauko adda ya baka, ya baka ƙwaya, ya baka sanda, sannan ya tura yaransa kasan waje, suna zanne ture, suna zama cikin AC, kai kana fama saboda su. Idan da gaske ne, sa yaransa cikin mana, su ne masu cin moriyar fiye da ku. Amma tun da ba mu da tunani, akwai talauci, sai ya zama mana mai abun fariya ne. Ko sun ce aje a yi, za a je a yi don 200,000, 50,000 a ba su dinga faɗa kai. To muna jan hankali matasa a wannan karni da muke ciki na 21, su yi hattara, su yi tunani, san cewa watan wata rana su ne shugabanni na gobe. To ya kamata su yi abin da ya kamata.
Na'am. A baya sarakuna iyayen ƙasa suna taka rawa wajen ba da gudunmawa a ɓangaren da ya shafi tarbiyyar matasa. Amma yanzu a tsari na constitution, ko in ce tsarin dokokin ƙasa, kusan ya cire wayannan nawaya ko wayannan aikace-aikace da sarakuna suke, an mai da shi hannun 'yan siyasa. Inda za a ce yau za a dawo da wannan tsarin ko a ba wa sarakuna abun yi, ta ina kake ga za su taimaka wajen samun wanzuwar zaman lafiya a yankunan mu?
Ba zan sani ba gida kai magana mai kyau, domin lokacin da sarakuna suke da iko, wannan bara gurbi ba mu samu ba, domin kowane yaro da yake fitina anguwa za a kira iyayensa gaban sarki a ja masa kunne, kuma zai ɗau mataki. Yanzu sarki bai isa ya hana ba, bai isa ya sa ba, don dan siyasa ya fi shi iko, kuma dan siyasa shi yake amfani da matasa na biya muradinsa. Amma idan da za a dawo da irin wancan zamani, a ba sarakunan mu wannan daman, believe me, da za mu samu canza society, domin za su samu da control. Kowane mai unguwa sai da zai control yayan anguwansa, dagaci sai da zai bi da nasa, da hakimi duka, har yanzu wajen babban sarki. Ta haka za mu nasara. Amma yan siyasa sun gane cewa barin waɗannan al'umma a hannun sarakuna ba za su iya cima burinsu ba. Shi yasa aka kawo constitution, aka rage ma sarki iko, aka ba yan siyasa iko. Shi yasa suke abin da suka ga dama, suka sa kasa ta kai gunda muke yanzu.
Na'am. Mu ɗauko batun rigingimu da yake faruwa, satan shanu, garkuwa da mutane, faɗan ƙabilanci, addinanci, wanda kusan ana ga 'yan siyasan ne duka dai wasu daga ciki gurbin su suke ƙoƙarin haddasa gaba, wanda a da an wayi gari in ana bikin sallah za ka ga an haɗu, babu Kirista babu Musulmi, duka za a haɗu a taya juna murna. A lokacin bikin Kirsimas za a ga yaran Musulmai da yaran Kiristoci ana cin abinci tare ana, amma yanzu kusan wai kawai kowa sai dai ya jana shi. Wannan matsalar, wani irin jan hankali za ka yi wa iyaye? Shin ma za a iya komawa irin rayuwar da aka yi a baya ko kuma ga?
Gaskiya zai wuya. Dalili kuwa shi ne, idan muka koma rayuwa na da na soyayya, yan siyasa ba za su samu abin biyan buƙata ba. Ai yan siyasa da suka bullo da waɗannan abubuwan domin su raba kawunan mu, ba kuma da gaske saboda addini suke wakilta ba, saboda muradin kansu ne. Shi yasa mu yan arewa muka samu kanmu abin da muka samu yanzu, rigingimu da fitinu da tashi hankali da satan shanun nan. Yanzu da baban gida na son gaya maka cewa yadda muke gani nan, ka je ka tambayi na talaka na ake sai da bindiga, bai sani ba. Ina ake koran shanu a je sayar, bai sani ba. Amma saboda akwai wanda suke amfani da su, in ji masu yi magana suka ce entrepreneurs, actors da wanda suke amfani da shi saboda su biya ba akwai entrepreneurs ko conflict entrepreneurs suna benefiting akan abin da yake faruwa. Shi yasa suka amfani da wannan, musamman addini. In na zo harkar siyasa sai ya ce wai wani ba addini ba za mu zaɓe shi ba. Mu gaya ma kanmu gaskiya, adalci akan mutum yake, ba kan addini ba ne, kuma daga zuciya ne. Kasan nan an samu turban da babu saboda biyan buƙata kawai. Yan siyasa suna amfani da addini su cuce mu wajen shan shayi su guri ɗaya, ba ruwansu da wani jam'iyya. Amma suka zo suka gara kanmu, suka ce wannan ba addini mu ba. Ai duniya ga baki ɗaya yana duban shugabanci, Allah ke ba da ikon shugabanci, cancanta ake yi. A matsayin na Krista, na gane cewa Littafin Mai Tsarki ya koya mana cewa lokacin da King Cyrus yana mulki, ya ceci Bani Isra'ila duka, kuma shi ba Krista ba ne. Ya yi musu mafaka, ya zama maceto su, ya zama abun tarihi, abun koyi, saboda Allah ne ke ba da mulki ga wanda ya ga dama a lokacin da ya ga dama. Ba addinin ka ba ne, ba son ka ba ne, amma idan Allah ya ga zuciyarka yana da kyau, kana da tausayin jama'a, sai ya ma wannan guzuri, sai ya baka shugabanci domin ka mulki jama'a. Amma da suka gane cewa talaka suna zaba abin da ransu yake so, ba za su iya ci ma buri ba, sai aka fito da wani abu ya addinanci. To mu gaya ma kanmu gaskiya, da gaske muna da addini a Najeriya? Wani addini ne koyar cewa ka je ka kama mutum ka kashe shi shine ibada, ko ka saci mutum ka je ka yi garkuwa da shi, mace da ciki ka je ka farka wuka ka cire abin cikin ta ka kashe ta? Ina imani mu yake?
Wannan ya zama kalubala gare mu. Idan ba malamanmu mun koma mun gaya ma jama'a cewa kada mu yarda 'yan siyasa su yi amfani da mu da addini domin biyan muradinsu ba, tabbas ba za mu fita ga wannan masifan ba.
Na'am. Abu na kusa da na ƙarshe, menene kiran ka ga matasa, musamman ma wanda idan ka lura cewa matasan nan kusan masu wannan aika-aikan ba ma addinin ne a zukatansu ba? Menene kiran ka gare su da su dawo cikin taitayinsu?
Babban kiran da zai zuwa ga matasa shine, na farko shine su koma ga Allah, su san wane ne Allah da suke bauta masa. Na biyu, san cewa wata rana za mu bar duniya nan, za mu koma ga wajen mahalicin mu. Me za ka sadu da Allah da shi? Wani rayuwa kake domin saduwa da Allah? Ba ma siyasan ka ne ba, kai karan kanka wani gutsiri ba tanadi kai ma kanka bayan barin duniyar nan, wani rayuwa za ka yi? Ashe idan mun ci gaba da yin wannan rayuwar, da gaske za mu ga Allah? Da gaske za mu ga Allah da muke ce muna ibada a gare shi? Wannan abin da nake kira matasa shine kowa ya koma ga Allah, ya san addininsa, ya yi biya da maganar Allah, ya dogara ga Allah. Ta haka ne za mu ci gashi ga wannan abu. Idan ba haka ba, da za mu ci gaba wannan rayuwa kara zube, tabbas ba za mu ga da kyau gobe ba. Domin mu rashin sanin addini ya zama mana kalubala a ƙasar mu Najeriya, musamman mu yan arewa, musamman mu yan arewa. Ba mu san addini ba, muna bin addini ne, amma addinin ba cikin zuciyarmu.
A tattaunawar mu kenan da Evangelist Isiyaku Can, wanda fitaccen pastor ne a wannan jiha ta Gombe, wanda kuma ya kira ga matasa da a ji tsoron Allah, a kuma rungumi sana'o'i, a kaucewa bangar siyasa. Lallai ba mafita bane, mu gyara yau ɗinmu domin gobe ta yi kyau. Evangelist, muna ma barka da shigowa, muna godiya.
Na gode.
Sunana Hussein Sani Babangida daga tashar Arewa TV. Na barku lafiya.